Za mu yi zaɓe, Ubangijinmu Allah ka zaɓar mana wanda ya fi zama alkhairi a rayuwarmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau insha Allahu za mu tafi hutu, hutun zaɓe. Sannan a madadin makaranta baki ɗaya za mu ma ƙasarmu addu'a sakamakon halin da ake ciki na zaɓe yanzu hakan nan. To bismillah mu fara addu'a. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad warham Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Zul Jalal wal Ikram. Ya Ubangijinmu ya Allah, gare ka muke bauta kuma gare ka muke neman taimako. Ya Ubangijinmu Allah, gare ka muke bauta kuma gare ka muke neman taimako. Ya Allah, ga zaɓe ya zo. A baya mun ce sai Baba Buhari. Yanzu kuma Ubangijinmu Allah mun tuba, mun gane cewa kuskure ne. Allah ka zaɓar mana wanda ya fi zama alkhairi a gare mu. Za mu yi zaɓe, Ubangijinmu Allah ka zaɓar mana wanda ya fi zama alkhairi a rayuwarmu. Wanda zai taimaki al'umman musulmi, wanda zai ji ƙan 'yan arewa, wanda zai tausaya mana ga baki ɗaya. Allah ka ji kanmu ya Allah. Allah ka ji kanmu ya Allah. Allah ka zaɓar mana mafi alkhairi. Allah ka zaɓar mana mafi alkhairi. Za mu yi zaɓe, za mu yi zaɓe, za mu yi zaɓe. Ubangijinmu Allah, ka san me yake cikin zukatanmu. Kowa da wanda ya ƙudura a ran shi wanda yake so ya zaɓa. To in ka ƙudura a ranka akwai wanda kake so ka zaɓa, ka ƙudura da cewa kuma Allah ka zaɓar mana mafi alkhairi ya Allah. Za ka ga da yawa abin da muke so in ba shi ne mafi alkhairi ba, idan muka zaɓe shi kuma akwai aiki. Amma idan muka sa Allah a cikin al'amarin, sai ka ga ya sauƙaƙa mana, ya kawo mana mafi alkhairi. Ubangijinmu Allah muna roƙonka ka kawo mana mafi alkhairi. Sannan su shugabannin namu suke yin fada da sauransu a ciki, ya Allah ka sa su ce sun yafe ma junansu, saboda kulli ba mai kyau ba ne ba. Saboda ka riƙe ɗan uwanka musulmi a cikin zuciya, ga baki ɗayan mu mun san cewa ba mai kyau ba ko? Haka ne. Ya Allah ka ɗaukaka addinin musulunci akan addinin kafirci. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci akan addinin kafirci. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci akan addinin kafirci. Ya Allah, duk inda musulmai suke Allah ka kare su. Allah, duk inda musulmai suke Allah ka kare su. Allah ka kare mu daga sharrin mutum ko aljani. Allah ka kare mu daga sharrin abin da muke gani da wanda ba ma gani. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci akan addinin kafirci. Ya Ubangijinmu ya Allah, wayanda ba su da lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Wanda ba su da lafiya gida da asibiti, Ubangijinmu Allah ka ba su lafiya. Wayanda suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah ka gafarta musu. Allah ka musu rahama. Allah ka kyautata ƙarshen mu. Mahaifina ya rasu, Ubangiji Allah ka gafarta mai, ka mai rahama, ka yalwata kabarin shi, ka haskaka kabarin shi. Da baba mai nan gidan shi ma ya rasu tare da jikan shi, ba zan iya lissafo ga baki ɗayan mu ba, saboda ga baki ɗaya ba wanda bai da tabon nashi dan uwan wanda ya rasu. Saboda haka Allah ya gafarta musu, ya musu rahama. Ya Ubangijinmu ya Allah, wayanda suke cikin kabari suke cikin azabanka, Allah ka rangwanta musu ya Allah. Allah ka rangwanta musu ya Allah. Wayanda kuma suke cikin ni'ima a kabarinsu, Allah ka ƙara musu wani ni'ima. Allah ka ƙara musu wani ni'ima. Allah ka ƙara musu wani ni'ima. Allah ka kare mu, ka kare zuri'a mu baki ɗaya. Allah ka kare mu, ka kare zuri'a mu baki ɗaya. Ya Ubangijinmu ya Allah, ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Idan ku ba ku da buƙatu, iyayenku suna da buƙatu, Allah ya biya musu. Ni ma nan ina nawa da buƙatun, Allah ya biya mun. Sannan sauran malamai ma suna da buƙatunsu, Ubangijinmu Allah ka biya mana. Mun fara, mun buɗe da salatin annabi, za mu rufe da salatin annabi. Allahumma rahamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma.
اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.